Muhimmanci da goyon baya. Malam ya ce yana muku addu'a, Allah ya yi muku gata duniya da lahira. Bayan haka, mai girma gwamna, malam ya ce in sanar da kai hidimar da kake yi wa al'ummarka, to babu shakka wannan ya nuna cewa har yanzu akwai waɗanda suke shugabanni ne masu ƙaunan al'ummarsu, kuma al'ummominsu suna ƙaunansu. Don haka da shugaban da yake wa al'umma hidima da al'ummar da suke wa shugabanninsu addu'o'i na alkhairi, waɗannan su ne runduna masu tsira zuwa ga samun rahamar Allah. Kuma alamomi sun tabbatar da cewa wannan shugabanci naka yana nuna haka. Allah ya karɓa mana. Bayan wannan, ina so kuma ni in ƙara sanar da mai girma gwamna cewa hidimar da yake wa Alƙur'ani mai girma, Allah shi ma ya shiga cikin lamarinsa, shi ma ya masa hidima. Mai girma gwamna, ka taimaki Alƙur'ani, ka taimaki masu yi wa Alƙur'ani hidima. Mu ma za mu taimake ka insha Allahu da duk abin da Allah ya mana baiwa, kuma muna fata Allah ya sa mu cimma burinmu duniya da lahira. Bayan wannan, ya ku al'ummar jihar Adamawa, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, dan uwa amini malami Sheikh Musa Abdullahi Usman, abubuwan da muka sani suke faruwa a ƙasar nan, musamman yadda ake ƙoƙarin lalata tarbiyyar matasanmu har ma da wasu daga cikin mata ta hanyar kawo mana abubuwan shaye-shaye na maye, musamman ƙwayoyi da wasu nau'uka daban-daban waɗanda suke gusar da hankalin al'umma. Wannan ana yi ne da manufa, domin duk al'ummar da ake ganin tana ci gaba, to babu kashin bayan ci gabanta kamar matasa da kuma mutanen kirki waɗanda suke da tunani mai zuwa gaba. Don haka yaƙin da za a yi musu ba yaƙi ne na gadan-gadan na fito na fito ba, yaƙi ne na hikima. Idan aka ce matasanka da jama'ar ƙasarka ba su da hankali, da safe har zuwa yamma ba sa cikin hankalinsu, komai ma za su iya aikatawa. To wannan wani shiri ne da aka yi ɗamara don a kawo mana hari, kuma in Allah yadda ba za a yi nasara ba, saboda addu'o'in da maluma suke yi da kuma yadda ake nuna wa mutane muna da al'adu waɗanda suke daidai da addinin Musulunci. In muka tsayo a kansu, Allah zai taimake mu kuma zai tseratar da mu insha Allah. Sannan baya ga haka, ya ku waɗannan bayin Allah da muka halarci wannan guri, ku sani cewa Alƙur'ani shine littafin Allah. Duk wata waraka da samun sauƙi da samun ci gaban duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani. Sa'an nan duk waɗanda suka yi riko da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki zai shiga cikin lamuransu, kuma Allah zai yaye musu dukkan baƙin ciki da damuwa. Kuma duk wanda ya gano cewa idan ya shiga matsala babu inda zai samu sauƙi kamar Alƙur'ani, to Allah yana ƙaunan shi, domin Allah yana so ya rabu da matsalan ne. Shi yasa har ya tunatar da shi akwai Ƙur'ani fa, wanda shine maganin komai da komai. To ya mai girma gwamna da jama'ar jihar Adamawa, muna sanar da ku cewa wannan karatu dai mun fara shi ne a cikin Suratul Mu'minun, farkon Suratul Mu'minun. Allah ya kaddara muka kammala Suratul Mu'minun, muka shiga Suratul Nur, shi ma muka kammala Suratul Nur, muka shiga Suratul Furqan, nan ma jiya muka kammala Suratul Furqan gaba ɗaya. Muka ajiye da niyyar cewa in Allah ya kai mu baɗi, duk wanda zai zo ya ci gaba, Allah ya masa jagora, Allah ya bashi nasara. Idan mu ne, Allah shi ya san daidai. In kuma mun koma ga Allah, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Da wannan nake so in yi amfani da wannan dama in nemi yafiya da afuwa da gafarar jama'ar da suke al'ummar jihar Adamawa gaba ɗaya, wanda suke jin murya na daga nesa da wanda muke cikin harkan karatun nan da su, da duk waɗanda muke mu'amala da su. In akwai wani laifi ko kuskure ko ganganci wanda ni na yi ko alaramma na ya yi, muna neman afuwar ku, don Allah ku yafe mana. Amma duk abin da muka faɗa in na gaskiya ne a cikin karatu, ba ma neman afuwar kowa, ba ma neman yardar kowa. Allah ne ya kaddara mu isar da saƙonsa, kuma mun isar. Allah ka shaida, kuma Allah ka saka mana da abin da kake saka wa bayinka masu yi domin ka. A ƙarshe, ya mai girma gwamna da manya-manyan malumanmu da shugabanninmu, mu sani cewa rayuwar nan akwai abubuwan lura da abubuwan ban tsoro a cikinta. Ku duba shugaban majalisar malaman jihar Nasarawa, A Sheikh Muhammad Siraju Alhaji Sabo ya yi tafsiri a wannan masallaci shekara daban-daban a jere. Ya tashi da iyalin shi, matarsa da 'ya'yansa, da alaramman da zai ja masa baki, da matar alaramman, da ɗan agajin da suka shiga mota tare da shi, suka kama hanya daga gidansa a Keffi, jihar Nasarawa, za su je Damaturu don isar da irin wannan sako da aka turo mu mu isar a jihar Adamawa. Allah bai kaddare su da kaiwa ba, suka yi hatsarin mota, malam ya rasu, matar alaramma ta rasu, shi ɗan agaji ya rasu kafin a shiga garin Potiskum a jihar Yobe. Kuma sun mutu suna azumi da azumi a bakinsu, kuma sun mutu da niyyar za su isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Alƙur'ani mai girma. Muna da kyakkyawan yaƙini, insha Allahu suna gidan aljanna. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Ga shugaban majalisar malaman jihar Borno, Malam Muhammadu Musa, wanda shi ma ina ji har ya yi tafsiri a cikin azumin nan, yau shi ma babu shi, ya koma ga Allah. To a cikin mu 'yan uwa musulmi da yawa sun yi buri ina ma da za a fara azumin bana da su. Wasu ba a fara da su ba, wasu an fara da su ba a kai yau da su ba, wasu ga munan yau da su, ba mu sani ba ko za a kare da mu. In ma an kare da mu, ba mu sani ba shekara mai zuwa da mu za a yi. In ma an yi shekaran da mu dai, ƙarshe za mu koma ga Allah. To kowa a cikin mu yayi wa kansa faɗa, yayi ƙoƙarin tanadin abun da bayan ya bar duniya za a rinka ambatonsa da alkhairi. A ƙarshe ina ƙara yabawa mai girma gwamnan jihar Adamawa bisa ayyuka da yake yi na raya ƙasa da kuma ci gaban jihar Adamawa. Allah ya taimake shi. A ƙarshe, wannan shekara da muke ciki shekara ce ta zaɓe a Najeriya, wanda ina sa ran watakila ba za a sake yin azumi ba an yi zaɓe. To mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi, mu yi addu'a. Allah ka ba wa ƙasar nan shugaba nagari mai tausayinmu, muna ƙaunarsa yana ƙaunarmu. Mu yi addu'a jihar Adamawa da Allah ya nuna mata wani haske, Allah ya cika mata hasken, ya sake cika mata wannan hasken, kuma ya tabbatar da alkhairi a ƙarƙashin wannan hasken. Sannan kuma ga sirikina Alhaji Halilu da sauran jama'a gaba ɗaya, muna addu'a yadda muka zo nan lafiya, Allah ya haɗa mu da a gidan aljanna lafiya. Duk kurakuran da muka yi, ya Allah ka yafe mana. Duk dacen da muka yi ba hikimar wace ko dabaran mu, wannan horewa ne daga Allah. Muna fata Allah ka ɗauki rayuwar mu akan